العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نبي تولى الله أمر دفاعه وخيب قوما قد رموه بجنته. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai yadda aka sani, yadda abubuwa suke ta faruwa, wanda alhamdulillahi duniya ta gani, duniya ta gane, kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Ubangiji ya ce subhanahu wata'ala, kowane abu mun yi shi bibbiyu ne a dan mu wa'azantar da masu wa'azantuwa. Wani wuri Ubangiji yana faɗi yana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. A Ubangiji subhanahu wata'ala ya dai ɗora ɗan adam akan hanya, in ma ya zaɓi hanyar shari'a, in ma ya zaɓi wato hanyar kafircewa Allah. Abun da ya sa na yi shimfiɗa da wannan, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito a fili, masoya manzan Allah sun fito a fili, wanda mun daɗe muna gaya wa duniya cewa wahabiyawa maƙiya annabi ne, amma waɗansu suna ganin kamar a'a, wani abu ne na kasancewa na ɓangaranci yasa muke ɓatanci ga wahabiyawa 'yan izala. To yau dai duniya ta bayyana wa wato al'umma cewa suwaye masoya manzan Allah, suwaye maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsinannen mutum mara albarka Lawal Triumph, wanda ya tada hankalin masoya annabi, ya ɓata musu rai, sannan ya tayar wa ‘yan uwansa ma hankali, suka ruɗe, suka rasa inda za su sa kansu. Allah ya ƙara tsine masa albarka wajen taɓawa da mutunci na janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutane Allah yana ƙara bayyanawa, yana ƙara tona asirinsu a fili. Kullum muna rigima akan ba su da kunya, ba su da alƙawari, ba su da gaskiya, amma sai ake ganin kamar ƙage ne. Shi dai wannan Lawal Triumph ga irin mugwayen kalamai, munanan kalamai da yake danganawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in ba larura ba baki ba zai iya maimaita su ba, amma babin larura dole baki zai faɗa, saboda ba a magani wa ciwo sai an fama ciwo. Muna tuba ya Allah, ya Rasulullahi, muna tuba. Waɗannan kalamai da muke maimaitawa, ya Rasulullahi, kar a kama mu da su, muna yi ne akan larura. Lawal Triumph ya dangana haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, astaghfirullah, cewa karama ko khususiyya ko irhas da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi lokacin haihuwa na idansa da kwalli, Lawal Triumph ya dangana shi wannan haihuwan daidai da haihuwan 'ya'yan tumaki, ya uzu billahi. Dangana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mugun abu irin wannan, wato yana nuna tsantsar rena annabi ne, da rashin ladabi ga annabi, da rashin girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To bari mu saka muku bidiyon ɗaya daga cikin waliyinsu wanda in ka zage shi kamar ka zagi annabi, kamar ka zagi Allah. Mu ji abun da yake faɗa a wani lokaci can da jimawa, saboda a yi alƙalanci wato game da abun da yake faruwa a halin da muke ciki a yanzu na abun da ya shafi sha'anin wato shi Lawal Triumph. Wannan malami da muke gani shine Malam Ja'far. Ga abun da yake faɗa a wannan bidiyo a wasu shekaru da aka samu wata matsala ta harkar siyasa, aka dangana Jifan da aka yi wa wani mataimakin shugaban ƙasa da jifan da aka yi wa manzon Allah a Ta'if. Mu ji abun da ya faɗa, mu kamanta wannan magana da kuma abun da Lawal Triumph ya faɗa wa manzon Allah. ‘Yan uwa, da Allah a yi mana alƙalanci. Ga abun da Jafaru yake faɗa.
Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban ƙasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano, suka ƙyale shi, har da ya rufe shi da malum malum babbar riga, aka ƙyale shi ya fita lafiya. Aka fita da shi aka yi smogalin ɗinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah. Ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu, da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, ka kwatanta shi da Atiku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kalma ce? Wannan wace irin mummunar kalma ce? Wace irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci? Wallahi tallahi, da kana cikin waɗanda ake kyautata ma zato, ana ganin kana kwatanta gaskiya, ana ganin.
To alhamdulillahi, ‘yan uwa, an ji wannan bidiyo na Malam Jafar a lokacin mulkin Obasanjo, lokacin da a tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya zo Kano aka jefe shi, wani daga cikin ministocin wannan gwamnati yake kamanta wannan jifa da aka yi wa Atiku kamar jifan da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ta'if. An ji kuma irin maganganun da Malam Ja'far ya faɗa a kai. Dan Allah, in dai wahabiya ba tsabar rashin kunya ba ne, in dai wahabiya ba tsabar iskanci ba ne, in dai wahabiya ba tsabar ƙidahumanci ba ne da dabbanci, dan Allah meye bambancin wannan kalamai da Malam Ja'far ya faɗa akan wani tsohon minista, meye bambancin su da maganar Lawal Triumph? Kamanta jifan manzan Allah fa aka yi, a kamanta jifan Atiku aka yi da jifan manzan Allah a Ta'if. Shi kuma Lawal Triumph kamanta haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da haihuwar 'ya'yan tumaki, a'udhu billahi. Dan Allah me bambancin wannan da wancan? Kuma idan za mu ɗauki ɗaya a cikin biyu wanda ya fi muni, wanne ne ya fi wani muni cikin guda biyu? Lawal Triumph ya kamanta haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tumaki. Wancan ministan ya kamanta abun da aka yi wa Atiku. Atiku mutum ne, komin lalacewan mutum da ya fi dabba. Kuma na biyu, wanda ya yi wannan magana minista ne, ba malamin addini ba ne, ana iya masa uzuri a matsayin jahilin addini. Kaga bambancin yana da yawa. Wannan Lawal Triumph la'anatullahi alaihi, da sunan malami yake magana, da sunan sunna yake magana, amma ya dubi ƙimar manzan Allah ya ajiye ta a gefe, ya kamanta haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da haihuwar 'ya'yan tumaki. Dan Allah yanzu akwai bambanci magana da wannan Malam Jafar ya faɗa yanzu, akwai bambanci da maganar Lawal Triumph, akwai bambancin maganar wancan tsohon minista da ya gabata da maganar Lawal Triumph. Dan girman Allah, wannan abu yanzu bai kamata ɗan wahabiya ya ji kunya ba?
Bai kamata ba Wahabi ya ji kunya ba, duk da dai ba su da kunya. To Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Don haka abun da Lawal Triumph ya yi a yau muke kuka kuma muke cewa dole a ɗauki mataki a kansa. Ashe Malam Jafar ma ya ɗauki mataki a kansa tun kafin ya mutu. Sannan Wahabiya ba su da kunya, ba su da kunya. Shin wai su kam ita Wahabiya ko kuma su ‘yan Wahabiya kam wai a ina suke shawo wannan gubar ne? Ko da dai mun sani cewa kullum ba su da kunya, malamansu ma wanda suka zama na kirki saba musu suke yi. Yanzu fa duk wannan abun da ake wai akan tsarkake annabi suke yi, akan gyaran tauhidi suke yi, wai a ce shine wai taba annabi shine tauhidi. To bari mu ji ɗaya daga cikin malamansu wanda yake magana akan tauhidin da babu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abun da yake faɗi don mu yi wa abun hukunci. Ga saƙo daga Malam wato Aminu Ibrahim Daurawa, shi ma daga garin Kano. Ga abun da yake faɗi, don Allah a saurara mu yi hukunci da abun da 'yan izala suke yi a yau. Ga abun da Malam Aminu yake faɗa.
Gaba ɗaya musulunci kaf da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da akhlaq ɗinsa duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da akhlaq din? To ana gaba ɗaya musulunci kaf da aƙidarsa da ibadarsa.
To da fatan yan uwa kun ji abin da Malam Aminu yake faɗa, cewa duk wani tauhidin da babu da girmama manzan Allah ba tauhidi ba ne, yanzu yake faɗa da kansa. To irin wannan Lawal Triumph da wanda ya mutu a nan Bauchi, Dr. Jaki, wanda suka fi kowa fice a rashin kunya a yau, da wasu 'yan ƙananan yara masu ɗan motsi hakan nan, duk abun da suke yi na yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya da rashin ladabin nan da sunan ƙaryan tauhidi ne. To ga malami daga cikin malaman ku, Malam Aminu Daurawa, yadda yake magana akan matsayin tauhidin. To ku a ina kuke kwaso karatun ku ne? A ina kuke kwaso karatun ku ne? Sannan abu na gaba, lalle mun fahimci cewa Wahabiyawa, wato wahabiyancinsu ya fi musu annabi. Sannan duk wanda yake nasu ne, duk abun da ya yi za su iya ba shi kariya su rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mun ga dandazo da kuma runduna, wato hizbu shaiɗani. Dama mun faɗa Allah ya raba abun biyu, akwai hizbullahi, akwai hizbu shaiɗani, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, istahwadha alaihimu shaytanu fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytani humul khasirun. Jiya mun ga, ko kuma shekaran jiya mun ga hizbu shaytani ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gadon Ƙaya, maƙaryaci, maha'inci, mayaudari, munafiki, ya jagoranci waɗansu ‘yan kwaikwayon Wahabiyawa daga suke cikin garin Kano, sun je wai sun kai ƙorafinsu suma akan abun da suke ganin ya kamata su ma su kai ƙorafi. Yanzu su sun zaɓi duk abun da Lawal Triumph ya yi nan daidai ne, za su ba shi kariya, ba za su ba wa annabi kariya ba. Ga saƙo ko kuma ga inda suka je, ga kuma abun da suke magana ɗin. Saboda ka gane cewa sun fifita wani abu fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga abun da Abdullah Gadon Ƙaya yake faɗa, wanda Abdullah Gadon Ƙaya kowa ya san shi maƙaryaci ne. A nan ya yi ƙarya ya ce wai a Bauchi akwai wani hotel da ake ɗaura auren jinsi, aka titse shi aka sa shi a gaba, fabuhitar lazi kafara, sai ya ɗimoce munafiki ya rasa amsa. Wai kana malami kai ƙazafi, ƙazafi ne wannan fa, amma ya yi.
Sannan ya zo yawan Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari ƙarya, har aka nemi za a kai shi kotu, ya fito yana naɗe borin wato tabarmar kunya da hauka, ya zo yana ta a yafe mara in akwai wanda ya ɓata wa rai, ya ce wai Maulana Professor Makari yana goyawa waɗanda suke ɓatanci ga annabi baya. Nan ma ya tabbata ƙarya yake yi. Nan muka gan shi a Saudiya yana sulfi da mata suna mannuwa a jikinsa. Wai amma yanzu Abdullah Gadon Ƙaya dan bai da kunya, wai shine zai rinka jagorantar waɗansu gungu, wai Ahlus Sunna, wai za a kai wa wani munafiki tsinan ne kariya. Ga abun da yake faɗa, sun kai masa neman ɗauki. Ga abun da Abdullah Gadon Ƙaya yake faɗi nan, don mu gane sun fi fifita manzan Allah, sun fi fifita nasu akan wannan. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi na jihar Kano gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya da kewaye. Ga mu a nan wato ofishin SSG, sakataren gwamnati na jihar Kano a Najeriya. Abin da ya kawo mu shine wannan wasu wakilai ne na yan uwa Ahlus Sunna daga nan cikin garin Kano. A jiya mun wayi gari mun ga a social media ana yada takardu na zanga-zanga akan ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa mai albarka, Sheikh Malam Lawan Triumph, akan wani abu da ake zarginsa da shi. Kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata yi. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba ma zanga-zanga, ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka masa alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe. Lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu don a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damun mu a cikin wannan takarda, kamar yadda su ma suka faɗi abin da yake damun su a cikin wannan takarda.
To alhamdulillah, yan uwa, mun ji bayaninsa. A maganganu ne guda biyu kawai zan faɗa kan wannan. Na farko, ya ce mu 'yan jihar Kano. To dala muna tambaya ga al'umman jihar Kano, shi Abdullah Gadon Kaya dama ɗan Kano ne? Da Allah a ba mu amsa, ɗan Kano ne? Yawwa. Na biyu, ya ce sun kawo takardar ƙorafi. Don Allah, in ba dai kana magana cikin ɗimaucewa da haukacewa saboda sun taɓa mutuncin annabi ba, wai kun kawo takardar ƙorafi, da ina kuke? Ba ku kawo takardar ƙorafin ba sai yanzu da aka zo aka tirsasa maƙiyin annabi ɗan ɗakin ku a gaba, sannan kuka ce kuna da ƙorafi. Da me yasa ba ku yi ƙorafin ba? Munafukan banza, munafukan wofi, tsinannun Allah waɗanda ba su san ma abun da suke yi ba, har jahilai sun gane kun zama mahaukata. To wannan duka ba zai sa wato Allah ya fasa abun da ya shirya na kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dama Alqur'ani Allah ya gaya mana, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba ku taimaki annabi ba, Allah ya ce faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi. Ba wai Allah zai taimake shi ba, a da fi'ili madi, qad nasarahu Allah, Allah ya riga ya taimake shi. Saboda haka koya za ku yi, ƙaryar ku ta ƙare, wato dabarar ku ta ƙwace, tunaninku ya wargaje, hankalinku ya ɓata. Wallahi ƙarshen wannan taɓa mutunci da Lawal Triumph yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya zo ƙarshe. Irin mugayen abubuwa da Lawal Triumph, Allah ya ƙara tsine masa albarka, yake yi, wallahi ya zo ƙarshe. Kuma mukan ce Allah ya tsine mar albarka ba wai don saboda a'a mu raɗin kanmu ba ne, Qur'ani ne ya gaya mana, innal lazina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Saboda haka Lawal Triumph da dukkan wanda suke goyon bayansa, ba wai mu muka ce tsinannu ba ne, Allah ne ya ce tsinannu ne. Sannan daga ƙarshe muna kira ga Majalisar Shura ta jihar Kano, wanda muna yi wa gwamnatin Kano godiya Da kuma mata addu'an alheri, Allah saka musu da alkhairi. Wannan zama da za a yi da Lawal Triumph, an yi irin wannan zama a baya da Malam Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara. Saboda haka zama ne wanda suke kamanceceniya, don haka magana ce guda ɗaya. Lawal Triumph, ka ce manzo Allah yana da ƙwarƙwata, kawo mana inda aka rubuta kalman ƙwarƙwata a cikin hadisi. Na tabbata ba zai iya kawo ba, kuma ya faɗa. Na biyu, maganan da ya faɗa yanzu cewa haihuwar manzo Allah bai bambanta da haihuwar 'ya'yan awaki ba, uzu billahi, ya kawo magabaci cikin malamansa ko wani malami da ya yi irin wannan fassara. Na uku, cewa manzo Allah ana iya cewa a'a ya halaka, a'a ana iya ce masa ya mutu. Wai idan ka ce ya halaka ya mutu, wai 'yan bidiya sai su riƙa cewa wai kayi wa annabi ɓatanci. Muna so ka gaya mana, duk da muna da karatu insha Allah akan waɗannan kalmomi da ya halaka, domin mun ga ya kawo hujjan cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin kissansa cewa Ubangiji ya faɗa hatta iza halaka qultum lan yab'asa Allahu rasula. Ya kawo wannan kalma, ya kawo innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ya kawo wa ma Muhammadun illa rasulun qad mata, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata. So muna da magana akan waɗannan, dole ne ayi annabi ladabi. Wato matsalan da aka samu ba ladabi ne wajen yi wa manzo Allah ladabi, ba kunya, rashin kunya ne tsogoro a idon Lawal Triumph, babu ladabi a janibin manzon Allah. To saboda haka duk za a titse shi. A cikin magabata wane ne ya fassara wa manzon Allah wannan muguwar kalma wanda Lawal Triumph yake fassarawa? So muna fata malamanmu na jihar Kano wanda za a zauna a yi wannan zama na muƙabala, da Allah a jajirce a tabbatar an tsaya yanda aka titsiye Malam Abdul Jabbar ya rasa hujjoji. Wannan ma muna da tabbas, muna da yaƙini bayi da hujja. Don haka yanda aka titsiye Malam Abdul Jabbar a titsiye Lawal Triumph, masu muƙabala su sa Allah a ciki, su fuskanci manzon Allah da gaskiya a ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar da gaskiya akan gaskiya, Allah ya rusa ƙarya da maƙaryata da masu bayan goyon bayan ƙarya. Sannan akwai wani wanda na ga shi ma ya ɗan leƙo kai, zan ba shi shawara, a nan Gombe yake, wai ana kiransa da Albani, e photocopying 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 Albani ne. Zan ba shi shawara kar ya ce zai faɗa cikin wannan daga ta ilmi, ba zai iya ba. E, ba zai iya ba, domin jahili ne. Tunda Allah ya ara ma mimbari, kana hawa kai kamfen, domin mimbarin juma'anka na masallacin Miyatti mimbarin kamfen ne, kowa ya sani. Ka zagi wancan ɗan siyasan, ka yabi wancan ɗan siyasan, kuma alhamdulillahi kasuwa ka kasa kuma ka ci kasuwa. To da muna fata ka tsaya akan kasuwarka kawai, ka yi ta fama da 'yan siyasa suna baka kuɗi, amma maganan shiga dagar ilmi kar ka fara, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Domin ga abun da yake faɗi shi wannan wanda na yi wa take da waƙudu hannasu, shi ma ga abun da yake faɗa akan wannan ƙadiyar, kuma ba zai iya ba. Ga abun da yake faɗi.
Ba Malam Triumph ba, ko ubana ne ya ci mutuncin manzan Allah, babu ruwana da shi. Wannan ka'ida ce, dole sai ka fifita manzan Allah hatta akan babanka da mamarka. Don haka ba Malam Triumph muke karewa ba, wallahi gaskiyar da ya faɗa muke karewa. Ko babana ne ya tabbata ya ci mutuncin annabi, na rantse da Allah babu ni babu shi. Akwai sahabin da hadisin annabi ya karanta, wani ɗansa ya musa hadisin, ya ce na rantse da Allah daga yau ba zan ƙara ma magana ba. Kuma marawaita hadisi, malaman tarihi suka ce har ya koma ga Allah bai ƙare wa ɗan magana ba, saboda ya ja hadisin annabi. Ba fa annabi ya ci mutunci ba, hadisi aka ja ya musa, ya ce kar ka sake mun magana daga yau. Babu kwamiti da ba aika masa ba wajen a sulhunta su da ɗan, ya ce na rantse da Allah ba zan sulhunta da wanda ke ƙaryata hadisin annabi Muhammadu. Wannan ita ce aƙidar mu. So kar ka ji mun zo wannan ka ce muna kare Malam Triumph ko kaɗan. Na rantse da Allah in har
Kafin bidiyon ya ci gaba, muna tambayar Malam Albani ya kawo mana wannan kissar da ya kawo ɗin. Da Allah ya kawo ta da sunan mahaifin da sunan ɗan da nassin hadisin da kuma yadda abun ya faru, don mu gane lalle malami ne Kuma da gaske wannan abu ya faru. Mu je gaba.
Abin da aka zarge shi ya tabbata, to shi ma ba mu babu shi. Amma magana ta gaskiya shine ba nan maganganu ba su tabbata ba. Don haka gwamnan Kano, ka yi a hankali game da wannan ƙara da aka kawo ba. Abin da mu muke so, ba ma tsoro ba ma shakka, a zaunar da Malam Abubakar Tirayo, a kawo malaman sunna, a kawo malaman bid'a, a gwabza su su faɗa, mu mu faɗa. Shine kawai adalcin da muke so kai mana, gwamna. A zaunar da Malam Lawan Tirayo ya kare kansa game da maganganun da ya yi, kamar yadda aka yi wa Abdu Jabberi. Abdu Jabberi nan ba yadda bai gudu ba, amma sanda aka kamo shi, an yi an yi a zauna da shi yaƙi. Daga ƙarshe dole aka zo aka zauna da shi, kuma daga ƙarshe ta bayyana bai da gaskiya, kuma aka je aka ɗaure shi. To shi ma a yi masa haka. In ya tabbata bai da gaskiya, wallahi akan manzon Allah sai an hukunta shi. Idan ya tabbata yana da gaskiya, a bar shi ya ci gaba da da'awarsa ta sunnar manzon Allah. Kawai wannan shine. In ba kai mana haka ba, duk matakin da ka ɗauka saɓanin wannan, ba ma tare da kai, ko ba mu yadda ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi
To yana bawa wannan Waƙudu Hannasu, abin da yasa na ce mara Waƙudu Hannasu, in ka dubi yanayinsa ai yayi kama da Waƙudu Hannasu ɗin. To ina ba shi shawara, wannan daga ta ilimi ba tasa bace, ya ja baki ya shiru. A Gombe yake, a Gombe muke, mun san mustawansa a karatu, kar ya fara, ba zai iya ba wallahi. Tunda Allah ya sa mimbarinka dama mimbarin siyasa ne, duk wanda yake Gombe ya san wannan. Ka samu ka yi talla a wannan mimbari kuma ka samu kuɗi, kuma kana kan samun kuɗi. To don Allah ka ci gaba da tallanka, ka ci gaba da samun kuɗinka, amma dagar ilmi ka bar wa masu ilmi, kar ka yadda ka shiga. Yawwa, wayar kana cewa gwamnan Kano wai yayi abun da ya dace. Yanzu kai ne zaka kalli Kano, kai ɗin nan wai kana cewa ya adalci a Kano, waye kai? Don Allah ka kiyaye kanka. A Gombe kake, a Gombe muke, ba za ka iya ba. Ba ka iya karatu da ya kai minti 5 sai an kama gyaran da ya fi 10. In ka ce ba haka ba kuma, to kar ka fara, kawai ka bari masu iyawa su iya. Kuma wannan yana ƙara nuna mana yadda Wahabiya suke da wato suke da haɗin kai wajen ƙin annabi. To don haka muna jan hankalinsa da kuma sauran dukan waɗanda suke ganin za su leƙo kai, to su yi hankali. Wannan rigimar rigima ce tsakanin masoya manzan Allah da maƙiya manzan Allah. Kuma ana da tabbas an sani duk inda maƙiyin annabi yake, wallahi tallahi ba zai iya da Allah ba. Domin shi mai son manzan Allah yana bawa manzan Allah kariya, ai Allah ne mai bawa annabi kariya. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. To don haka mu masu bawa manzan Allah kariya, ahlus sunnati wal jama'a na gaskiya ba na da'awa ba, muna tare da Allah, wallahi ba za ku iya ba. Kuma a je a buga wannan muƙabala, insha Allah mu'jizar manzan Allah, martaban manzan Allah, darajar manzan Allah za ta ƙara fitowa. Wallahi za ku ji kunya. Allah ka mana istiqama, Allah ka yi mana sabati, Allah ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadri yawmi daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.